Et ses populations dont elle est censée.
Ƙungiyar ECOWAS, ƙarƙashin matsin lamba da take samu daga manyan ƙasashen ƙetare, ta ci amanar wanda suka kafa ta, ta kuma zama wata barazana ga ƙasashe mambobinta da al'ummarsu, waɗanda ya kamata ta zame ma abin farin ciki.
En effet, l'organisation n'a pas porté assistance à nos États dans le cadre de leur lutte existentielle contre le terrorisme et l'insécurité. Puis, lorsque ces États ont décidé de eux-mêmes, elle a adopté une riposte irrationnelle et inacceptable en imposant des sanctions illégales, illégitimes, inhumaines et irresponsables en violation de ses
Haka wannan ƙungiya ba ta kawo ɗauki ba ga ƙasashenmu wajen yaƙi da muke da ta'addanci da matsalar tsaro. Sai dai ma a daidai lokacin da waɗannan ƙasashe suka ɗauki hukuncin da ya rataya a kansu da hannunsu, sai ta ɗauki matakin da bai dace ba, ya saɓa da doka, da ba za a aminta da shi ba, ta hanyar ƙaƙaba takunkuman da suka saɓa da doka, suka saɓa da ƙa'ida, na kuma rashin imani da tausayi, da suka saɓa da dokokinta ita kanta.
Toutes choses qui ont davantage fragilisé des populations déjà meurtries par des années de violence imposée par des forces terroristes
Duba da wannan hali ne, shugaba Kyaftin Ibrahim Traore da kuma Kanal Assimi Goita, sai Janar Abdurrahman Tchiani, a jere a jere shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar suka ɗauki dukkan yaunin da ya rataya a kansu domin amsa kiraye-kirayen al'ummarsu da abin da suke jira da su.
et Face à cette situation Leur Excellence, le capitaine Ibrahim Traoré, le colonel Assimi Goïta et le général de brigade Abdourahamane Tiani, respectivement chef d'État du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger, prenant toutes leurs responsabilités devant et répondant aux attentes, préoccupations et aspirations de la population, décide en toute souveraineté du retrait sans délai du Burkina Faso, du Mali et du Niger de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest.
Don haka cikin cikakken 'yanci suke sanar da facewar ƙasashen na Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar ba tare da wata wata ba daga cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma CEDEAO.
Fait à Ouagadougou, à Bamako et à Niamey le 28 janvier.
Muryar Kanal Amadu Abdurrahman, mai magana da yawun sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar kenan, ke sanar da ficewar ƙasarsa da makwabtanta Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO. Wannan mataki da waɗannan ƙasashe suka ɗauka dai na zuwa ne shekaru 49 bayan da jamhuriyar Nijar ta shiga cikin ƙungiyar ECOWAS, kuma ana fargabar matakin zai shafi alaƙa sosai a tsakanin ƙasashen da suke makwabtaka da su.
Sunana Bash M Bash, wanda yake kuma mai fashin baki akan harkokin diflomasiyyar duniya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Na farko dai, dama Najeriya ita ce mafi ƙarfin wadda take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma ko da annual contribution, irin gudunmawar nan da ake ba da duk shekarar duniya, kuɗaɗen Najeriya sun fi yawa wajen tafiyar da ECOWAS. Yau in ba Najeriya babu ECOWAS. In ka duba ita Najeriya da Nijar, a yanda ka san irin tagwayen nan ne waɗanda aka haife su a jikinsu gaba ɗaya suna dunkule. Kuma in aka tsaya aka duba Najeriya, ai ko yanzu a maganar da ake ciki, duk da ana ganin kamar Nijar tana fuskantar matsaloli, dalilan rufe boda da irin matsalolin da rufe boda ya kawo, in ka duba irin kayayyakin masarufi da ake kawo da suke shigowa Najeriya, yanzu ɗan Najeriya waɗansu abubuwan suna nema su gagari rayuwarsa. To kaga ashe kenan abun nan ne da ake cewa wai bature ke cewa wai "No victor, no vanquish." Kai baka ji daɗi ba, ni ban ji daɗi ba, kai baka yi nasara ba, ni ban yi nasara ba. Saboda haka ta fuskar amfanin 50-50 ne, ta fuskar rashin amfanin ko aka san haka ma 50-50 ne. Abun nan ne da ake cewa kare jini biri.
Amma duk da haka, mutanen Nijar na da ra'ayoyi mabambanta kan wannan batu. Ga kuma abin da wasunsu suka shaida wa DW Hausa.
Sunana Musa Malam Indu Kazo Damagaram Jamhuriyar Nijar, mazauni a birnin Yamai. To ba shakka wannan al'amari, wannan labari da muka samu, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Bisbidillahi, a matsayina ne ɗan yankin Damagaram wanda yake da alaƙa da Najeriya kai tsaye da ɓarnin kasuwanci da kuma alaƙa ta 'yan uwantaka wanda nake da 'yan uwa a can. Bisbidillahi ban ji daɗi ba. Kuma wannan al'amari al'amari ne wanda zai kawo naƙasu sosai ga al'ummar da suke wannan yanki, musamman yankunan nan guda uku in aka duba suna cikin wani yanayi dama na rashin ƙarancin abubuwa yanda ya kamata tunda aka kasance a cikin wannan al'amari. To muna kira wa gwamnati da lallai ta ɗauki wannan mataki, amma muna so in dai zai yiwu gaskiya a sake duba wannan al'amari, domin rabuwa da Najeriya da Nijar a cikin wannan yanayi da kuma gaskiya ba za mu ji daɗin haka nan ba, domin al'umma ɗaya ce wanda kuma take magana da harshe ɗaya kuma suke gane ma juna shekaru aru-aru. To wannan abun gaskiya ba zai mana daɗi ba a daidai wannan lokacin. Bismillah, sunana Musa Malam Indu Kazo Damagaram Jamhuriyar Nijar.
Sunana Abu da Mato Lawali daga Jamhuriyar Nijar. Ƙasashe uku na AES da suka fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, ni sai in ce sun jinkirta ma. Sun jinkirta tunda asalin ECOWAS ba ƙungiya ba ce wanda 'yan ƙasar ECOWAS kaɗai suke tayyantar da ita. Akwai wasu mutane, wani gungu wanda ma ba 'yan Afirka ba ne za a ce ma su ne suke tafiya da ita. Na farko kenan. Kuma abu na biyu, mu gaskiya ECOWAS sai mu ce tun da aka kafa ta ba mu samu ba dai wasu abubuwa wanda zan mu san da cewa eh lalle wannan ƙungiyar tana nan bisa kan 'yan ƙasashen wanda suke cikin ECOWAS. Tun da aka yi kudeta, abubuwa da dama sun wakana wanda ba na cikin bai cikin ƙa'idodin da aka yi sun yi daga littafi ko kundin ƙasar ECOWAS. Kenan sun mana abubuwa da dama wanda har ga Allah tun da wuri ma ya kamata mu huta. Me yanzu fitar da muka yi, gaskiya mun ji daɗi, kuma ba mu yi ba tsammanin ma an yi haka. Gaskiya ga wata nasara ce babba, inda ya so sai mu kama gabanmu.
Ƙasashen dai sun gamu da fushin ƙungiyar ECOWAS tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a Mali a shekarar ta 2020 da kuma Burkina Faso a shekara ta 2022 da kuma na baya-bayan nan a ƙasar Nijar a watan Julin shekarar 2023. Bayan juyin mulkin dai, ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da ƙasashen daga cikin mambobinta, har ma ta kakaba wa ƙasashen Nijar da Mali manyan takunkumai. A yanzu dai za a zura ido a ga yadda za ta kaya a yunkurin waɗannan ƙasashe da masu sharhi ke cewa ba su da ƙarfin da za su iya dogaro da kansu ba tare da kasancewa da ƙasashe irin su Najeriya ba. DW Hausa, Abdullahi Garbachani.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, ra'ayoyin al'umma ka saurara daga jamhuriyar Nijar tun bayan ficewar Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin daga ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin Afirka ta ECOWAS, wanda tun a fari kuka saurari muryar Kanal Amadu Abdurrahman wanda ya jagoranci Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar wajen sanar da ficewarsu daga wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin, wanda muka kawo muku fassarar wannan rahoto da kuma bayani na Kanal Abdurrahman Amadu wanda ya furta wannan bayani a cikin harshen Faransanci yayin da yake faɗi akan cewar ƙungiyar ta ci amanar ƙasashen guda uku. Bayan haka ne dai al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. To ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan lamari ya zamo alkhairi a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. In kuma ba alkhairi akasin haka, to Ilahu Jalla mai duka ya kawo mafita, ya kawo sauƙi da rangwame akan wannan lamari. Kullum dai muna roƙon Allah mai girma, mai ɗaukaka, mai kowa mai komai ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kawo mana yalwar arziki, ya kuma kawo mana wadata da kuma sauƙi da rangwame a dukkan motsin man talakan ƙasashenmu. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.